Sai ka sa su.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجوها إلى النار. أما بعد، أنقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake kaddara haduwar fuskokinmu a wannan yammaci na Lahadi, wanda yake 4 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ke 1444, wanda ya daidai da 26 ga watan uku miladiyar haihuwar Annabi Isa, idan ya samu tabbaci da inganci muna 2023, a wannan babban masallaci na Hadeja a wannan gari. Muna masa addu'a, Allah ka mushi albarka, Allah ka sanya alkhairai a cikin wannan gari da sauran garurrukan al'ummar musulmai gaba ɗaya. A jiya muna cikin Suratul Rum, mun tsaya ƙarƙashin aya ta 26. Yau za mu tashi aya ta 27, faɗin Allah da ya ce wa huwa allazi yabda'ul khalqa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه، وله المثل الأعلى في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
Ayoyi da muka tsaya jiya wanda sun mana batu kan ayoyi da ƙudira ta Allah, kamar yadda muka saba faɗi na asusun wannan masallaci wanda ya shafi marayu da ma masu ƙaramin ƙarfi da ma masallacin duka. Akawun da muka saba faɗi shine na Muhammad Haruna, mai sunan akawun namba 10 nan banki shine UBA. A karatun jiya na turo naira 200, muna masa addu'a Allah ya mushi albarka. Haka nan ma wani ya turo 200, ita ma Allah ya mata albarka. Wani ya turo naira 500, muna mata addu'a Allah ya mata albarka. Wani ma ya turo naira 200, muna mata addu'a Allah ya mata alkhairi.
Wani bawan Allah ya turo ₦1,000, Allah ya mata albarka. Wani ya turo 200, Allah ya mata albarka. Wani ya turo ₦1,000, Allah ya mata albarka. Wani ya turo 200, Allah ya mata albarka. Wani ma ya turo 200, Allah ya mata albarka. Mutum na 10 shi ma ya turo 200, Allah ya mata albarka. Wani ya turo ₦500, Allah ya mata albarka. Wani ya turo ₦2,000, Allah ya mata albarka. Wani ya turo ₦300, Allah ya mata albarka. Wani ya turo ₦200, Allah ya mata albarka. Wani ya turo ₦500, Allah ya mata albarka. Wani ya turo ₦200, Allah ya mata albarka. Wani ya turo 500, Allah ya mata albarka. Wani ya turo ₦2,000, Allah ya mata albarka. Wani ya turo 500, Allah ya mata albarka. Mutum na 20 ya turo 200, Allah ya mata albarka. Wani ya turo ₦300, Allah ya mata albarka. Wani ya turo ₦100, Allah ya mata albarka. Wani ya turo ₦1,000, Allah ya mata albarka. Wani ma ya turo 1,000, Allah ya mata albarka. Wani ya turo 200, Allah ya mata albarka. Wani ya turo ₦1,000, ita ma Allah ya mata albarka. Wani ya turo 500, Allah ya mata albarka. Wani ya turo ₦1,000, Allah ya mata albarka. Wani kuma ya turo ₦300,000. Allah ya sanya alkhairi. Kai daga jin wannan sai babban hannu. Allah ya sanya albarka. Wani ya turo ₦2,000, Allah ya mata albarka. Wani ya turo ₦400, Allah ya mata albarka. Wani ya turo 200, Allah ya mata albarka. Wani ya turo 200, Allah ya mata albarka. Wani ya turo 200, Allah ya mata albarka. Mutum na 35 ya turo ₦1,000, Allah ya mata albarka. Wani ya turo 500, Allah ya mata albarka. Wani ya turo 500, Allah ya mata albarka. Wani ya turo ₦100, Allah ya mata albarka. Wani ya turo 500, Allah ya mata albarka. Wani ya turo 500, Allah ya mata albarka. Mutum na 41 ya turo ₦2,000, Allah ya mata albarka. Wani ma ya turo 200, Allah ya mata albarka. Wani ya turo 100, Allah ya mata albarka. Wani ya turo 200, Allah ya mata albarka. Wani ya turo 500, Allah ya mata albarka. Wani ya turo 200, Allah ya mata alkhairi. Mutum na 47 ya turo ₦4,000, Allah ya mata albarka. Wani ya turo 200, Allah ya mata alkhairi. Wani bawan Allah ya turo 2,000, Allah ya mata albarka. Wani ya turo 200, Allah ya mata alkhairi. Mutum na 51 ya turo ₦300, Allah ya mata albarka. Wani ya turo 200, Allah ya mata albarka. Wani ma 200, wani ma 200, duka Allah ya musu albarka. Mutum na 55 ya turo 500, Allah ya mata alkhairi. Wani ya turo ₦1,000, Allah ya mata albarka. Wani ya turo 350, Allah ya mata albarka. Wani ya turo 500, Allah ya mata alkhairi. Wani ya turo 500, Allah ya mata alkhairi. Mutum na 60 ya turo ₦1,000, Allah ya mata albarka. Wani ya turo 200, Allah ya mata alkhairi. Wani ya turo 1,000, wani ma 1,000, Allah ya musu albarka. Wani ya turo 200, Allah ya sanya alkhairi. Wani ya turo 500, Allah ya mata albarka. Wani bawan Allah daga ƙasar Libya ya turo ₦2,000, Allah ya mata albarka. Wani ya turo 300, Allah ya masa albarka. Wani ya turo 200, wani ya turo 100, mutum na 70 ya turo 200, Allah ya mata albarka. Wani bawan Allah ya turo ₦1,000, wani ma ₦1,000, wani bawan Allah ya turo ₦10,000, Allah ya mata albarka. Wani ya turo 300, wani ma 300, Allah ya musa albarka. Wani ya turo 200, wani ma 200, Allah ya mata alkhairi. Mutum na 78 ya turo 500, Allah ya mata alkhairi. Mutum na ƙarshe na 79 ya turo ₦100, Allah ya mata albarka. Jimlar kuɗin jiya ya zama ₦357,650. Allah ya albarka, Allah ya sanya alkhairi. Jiya mun manta kuma ba a ɗan karɓa ba.
Kuɗin ma Allah da yau za a ɗan zagaya a karɓa. Da haka kowa da kowa zai yi tarayya da izinin Allah. Waɗanda suka ba da wannan abu, Allah sanya musu albarka. Allah ka sanya alkhairai cikin dukiyoyinsu. Ina za mu tashi ma na ka karanta mai meta.
وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Ayoyin da muka tsaya jiya sun mana batu kan abin da ya shafi ƙudura da iko na Allah. Allah ya faɗa wa min ayatihi wa min ayati, sai da ya faɗe ta so shida, duka yana nuna ƙudurarsa da iko. To yau kuma ayoyin da za mu tashi ci gaba ne dai a cikin ayoyin Allah, wanda Allah ke nuna wa al'umma cikar ikonsa da ƙudurarsa. Allah ya ce wa huwa allazi, Allah shine wannan yabda'ul khalqa, wanda ya kage halitta, summa yu'iduhu, sannan kuma zai sake maimaita irinta, wa huwa ahwanu alai, wannan ya mafi sauƙi a gurbin Allah. Yin halittar bata gaji yadda Allah ba, to dawo da ita ma ba zai gaji yadda Allah ba. Isa a hadisin Bukhari, a hadisin Abi Hurairah ta Allah ya kara mushi yadda, annabi yake cewa Allah ya ce kazabani abdi, bawa na Ibnu Adam ya karyata ni, inji Allah. Walam yakul lahu zalika, bai kamata ga bawa ya karyata Allah. Allah ya ce washe tamani, dan Adam ya zage ni, inji Allah. Walam yakul lahu zalika, bai kamata dan Adam ya zage Allah. Sai Allah ya ce fa amma takdhibuhu iyaya, dan Adam da ya ce ni ƙarya nake, inji Allah. Wa qawluhu, shine faɗin sa da ya ce lan yu'idni kama bada'ani, dan Adam ya ce ba wanda zai dawo da ni kamar yadda aka yi ni, wannan ya kareta Allah. Sai Allah ya ce walaysa awwalu khalqi bi ahwanu alayya min i'adati. Allah ya ce dawo da shi ba zai zame mini wahala ba kamar yadda da farko na yi shi ba. Ya ce wa amma shatamahu iyaya, zagi na da dan Adam yayi, dan Adam ya ce wa Allah yana da da. Allah ya ce wa anal ahadu samadu allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ya ce ni kadai ne ɗaya ɗaya, bai kamata na rikida. Isa sai Allah ya ce Allah huwa allazi yabda'ul khalqa, Allah shine wanda ya kage halitta, summa yu'iduhu, sannan shi zai dawo da halitta din, wa huwa ahwanu alai, wannan ya mafi sauƙi a gurbin Allah. Walahul masalul a'la, Allah shi ke da ɗaukaka maɗaukakiya fi samawati wal ardi, a cikin sammai da ƙasai. Wa huwal azizu, Allah shine buwayayye, alhakimu, Allah shine mai hikima. Da aka buwaya da ɗaukaka tana hannun Allah. Imamu Sadi yashi wa huwa allazi yabda'ul khalqa, Allah shine wannan wanda ya kage halitta. Halittar Allah kamar yadda muka faɗi jiya, ba wanda Allah ya nemi shawararsa a wajen yin halittar shi. Allah shi ya ga iyuwar zai yi halittarka, zai kawwana ka, zai yi ka fari, zai yi ka baki, zai yi ka kaza. Allah ne ya ga dama yadda zai yi ka. Wata rana aikin umara muna tare da wani a Makka, ya ga fararen mutane, ya ga fararen mutane, ya gan shi baki, ya je sahu aka ture, ya ce Allah ba dan kayi ne baki ba, da ni ma kayi ne fari da na more. To haka Allah ya so ya yi ka, hisa ya barka haka. Kuma tsarin da Allah ya maka haka Allah ya ga dama ya yi ka. Allah ya maka tsarin mai kyau ya ajiye ka, inda ya so sai ka alade. In Allah ya ka alade to ya za ka yi? Inda ya so sai ka tinkiya, ya za ka yi? Inda Allah ya so ma sai ka jaki, ya za ka yi? Isa Allah ya ce wa huwa allazi yabda'ul khalqa, Allah shine wanda ya kage halitta. Ai wa min ayatihi al'azima, daga cikin ayoyin Allah masu girma, An qamatis samawati wal ardi, Allah ya tsayar da sama, ya tsayar da ƙasa, wastaqarata suka zama tabbatattu, wasabatata suka tabbata bi amrihi da al'amarin Allah. Wa huwa allazi yabda'u al-khalqa ay i'adatu al-khalqi ba'da mautihi, Allah shi zai dawo da halittar bayan mutuwarsu. Ahwanu alai, shi yafi sauƙi min iftida'i khalqihim, wajen fara halittar tasu. Domin farawa ai an yi tunani watakila a yi ka hannun dama, hannun hagun, idanu biyu, to ai dawo da kai kuma ba zai gagara ba. Shi ma ya fi sauƙi tun da an taɓa yin irinka. Wa hadha bin nasbati ila al-adhan wal wuqul, idan mutum yayi jingine da tunani da hankali. Fa idza kana qadiran ala al-ibtida, in ya zama Allah shike da iko a wajen kaga halittarka, allazi taqaruna bihi kanat qudratuhu ala al-i'adati allati hiya ahwana aula wa aula. To dawo da kai kuma ya dawo da kai gare shi, shi yafi sauƙi ma, shi yafi cancantuwa. Walamma zakara min al-ayati al-azima, yayin da Allah ya ambaci waɗannan ayoyi masu girma, ma bihi ya atabirul mu'tabiruna, wanda masu hankali za su lura, wa yatadhakkara al-mu'minuna, mu'minai kuma su shiga tintini, wa yastabsirul muhtaduna, shiryayyu kuma su iya gane hanyoyi. Zakara al'amrul azim, sai Allah ya ambaci al'amari mai girma, wal matlabul kabir, ya nemi kuma wani abu mai girma. Allah ya ce walahul masalul a'la, Allah shike da ɗaukaka maɗaukakiya. Wa huwa kullu sifatin kamalin, kowace siffa ta cika to ta Allah ce. Wal kamalu fi tilka sirfa wal mahabba wal inabatu tammatul kamila fi qulubi ibadihi al mukhlisin. Duk wata siffa ko soyayya ko komawa ga Allah, wannan cike take a cikin zukatan bayinsa masu ikhlasi. Wa zikril jalil, da kuma ambato mai daraja, wal ibadatu min, da kuma ibada zuwa gare su. Fal masalul a'la, shi kalmar masalul a'la huwa wasfuhu a'la, shine ɗaukakuwar Allah madaukakiya da abin da ya jeranta zuwa gare ta. Wali haza kana ahlul ilmi, dan wannan ma'abota ilimi suke aiki da wani faɗi fi haqqil bari, a haƙƙin Allah, qiyasul ula, a ƙiyasi da suke yi cewa kullu siffatun kamali, kowace siffa ta cika fi makhluqatin, wanda take cikin halitta, fa khaliquha ahaqqu bil ittisaf biha, to mahalicinta shi yafi cancantuwa a siffanta ta da shi. In aka ce dan adam yana da fuska, yana da idanu, yana da hannaye, to mahalicin dan adam din shi yafi cancantuwa da cikar kamala, saboda tunda yake da kamala to kuma shi yafi cancantuwa da kamala. Duk abin da yake kamala ne to za a siffanta Allah da shi. Wa kullu naqasin, duk wata kuma tauyaya ta halitta da aka yi wa ɗan adam, ya zama wani miskini ta wani ɓangare, to Allah kuma shi ya fi cancantuwa a tsarkake shi, ba zai zama mai irin wannan ba. Wa huwal azizul Hakim, ay lahul izzatul kamila, Allah yana da izza cikakkiya, wal hikmatul wasi'a, yana da hikima yalwacacciya. Fa bi izzatihi, da izzar Allah ne, aujada makalukati, Allah ya samar da halitta, ya kuma bayyana umarninsa, da hikimarsa ne kuma Allah ya kyautata yin halitta gaba ɗayansa. Sai kuma Allah ya buga wa mutanen Makka misali.
ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون.
Allah ya ce daraba lakum mathalan, Allah ya buga muku wani misali, min anfusikum, a karan kanku. Allah yana buga misali ga mushrikan Makka. Abin da ya faru shine mutanen Makka da suka zo talbiya, musamman Qurayshawa, ana cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. To su da suka zo sai suka ce labbaik la sharika lak illa sharikan huwa laka tamliku huwa ma malak. To sai Allah ya ji bai ji daɗi ba, Sun haɗa shi da wani abokin tarayya. Sai Allah ya ce to bari na buga muku misali, za ku ji daɗi a haɗa ka da wani? Allah ya ce daraba lakum masalan min anfusikum, Allah ya buga muku misali karan kanku ko mutanen Makka. Hallakum mimma malakat aymanukum min shuraka, shin cikin abin da kuka mallaka na bayi za ku yadda su yi tarayya da ku fi ma razaqnakum, cikin abin da muka azurta ku, fa antum fihi sawa'un, ku zama daidai da ku, ga bawanka ga kai, arzikinku iri ɗaya, ku zama ku ne masu tarayya. Za ka yadda bawanka ya baka umarni? Takhafunahum, za ku iya jin tsoronsu, ka kifatukum anfusakum, kamar yadda kuke jin tsoron kanku. Wannan zai yi ko ba zai yi ba? Ba zai yi ba. Babu wanda zai yi leburanka ka daidaita shi ya zama iri ɗaya da kai, ba zai yi ba. To sai Allah yake gaya musu, yanzu za ku daidaita ni da wani wanda bai isa komi ba, kaskantaccen kaskantacce. In har ba kwa jin daɗi a kamanta ku da bayinku, a ce bawanka yana da tasarrafi da dukiyarka, bawanka kana jin tsoronsa, in ba ka son wannan, to don me za ka haɗa Allah da abokin tarayya? Sai Allah ce kazalika, haka nan Allah nufassilul ayati, yake rarraba ayoyi, liqaumin ya'qiluna, da mutanen da suke da hankali. Duk yadda Allah zai kawo buga wani misalin aya, yakan buga ta ne da mutanen da suke da hankali. Shi hankali wani abu ne da ɗan adam yana iya saninsa ta fuskar nutsuwa. Idan ɗan adam aka ba shi da nutsuwa, sai a ce wani ba shi da hankali, ko kuma idan hankalin ma ya gushe gaba ɗaya, sai a ce wani mahaukaci. To idan Allah ya kawo ayoyi yana son mu gane, sai ce yana sanya ayoyin ne liqaumin ya'qiluna, da mutanen da suke da hankali. Idan suna da hankali sai su kalla yin wannan ka ai kaza ne, to sai su iya ganewa da hankalinsu, su iya gane gaskiya. Sai kuma Allah ce waɗanda ba su gane gaskiya suna bin son zuciya.
بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين.
Allah ya ce balittaba allazina zalamu ahwa'ahum. Bal, malaman nahwu suna ce masa harful idrabil intiqali. Ittaba shine fi'li madi, allazina ismul mawsul mabni ala al-fata fi mahallin rafa'il fa'il. Balittaba allazina zalamu, Allah ya ce azzalimai suna bin ahwa'ahum, son zuciyoyinsu, bi ghairi ilmin, ba tare da wani ilimi ba. Duk abin da son zuciyarsu yake so shi suke bi. Sai Allah ya ce faman yahdi, wa zai shiryar da shi, man adallallahu, wanda Allah ya batar da shi. Akwai duk wanda Allah ya batar da shi, wa zai shirye da shi? Babu. Sai Allah ya ce wa malahum min nasiri, kuma ba su da wanda zai taimake su. Kaga ka gane Allah, ka fahimci addinin Allah, ka gode wa Allah. Wallahi yanzu ba kana masallaci ana karatu ba, kana azumin Ramadan, hannunka riƙe da Alkur'ani, to ka yi wa Allah godiya, shiriwa ta Allah shi. Wani yanzu haka yana nan, shi baya azumi, baya sallah, baya karanta Alkur'ani, baya yin komi, kuma a raye yake a duniya, kuma lafiyayye ne, kuma Allah ya rabu da shi, kuma yana ga daidai yake. Amma kai ɗin da kake wannan lamari, watakila aljihunka ba komi, za a sha ruwa baka da komi, ka bautawa Allah da azumi, ka bautawa Allah da sallah, kuma Allah ya barka babu komi, amma kana kan shiriwa, to shiriwa ta fi arzikin duniya. Isa Allah ya ce wanda Allah ya shiryar da shi ba mai batar da shi, wanda ku Allah ya batar da shi ba mai shiryar da shi. Allah ka ƙara mana shiriwa. Imamu Sadi ya ce daraba hadha mathalun, ya ce wannan misali ne darabahu Allah, da Allah ya buga shi, liqabahin shirki, ga munin shirka da lalacewar shirka. Mathalan min anfusikum, a misali za a yi karan kanku. La yahtaju ila hillin wa tarhali, Ba ta buƙata a wani warware ta. Wa imalul jimali, ba ta buƙatar a tattare wani abu. Hal lakum mimma malakat aymanukum, ay hal ahadun min abidukum, shin akwai wani bawanku cikin bayinku wanda kuka mallake su, yusharikukum, su yi tarayya da ku, fi rizqikum, a cikin arzikinku, wa tarawna, kuma kuna gani, annakum wa hum fihi ala haddi suwa, da ku da su su zama iri ɗaya. Takhafunahum, kuna jin tsoron su, khakifatukum anfusakum, kamar yadda kuke jin tsoron al-ahrarin shuraka fil haqiqa allazi yakhafuna min qismihi wa ikhtisasu kulli shay'in bimalihi. Za su za kamar 'ya'ya waɗanda suka yi tarayya a haƙiƙa, waɗanda kuke jin tsoron yin rabo ya zama a dukiyar da Allah ya baku. Laysa al'amru kadhalik, al'amarin ba zai zama haka ba. Fa innahu laysa ahadun, to babu wani, mimma malakat aymanukum, cikin abin da damar ku ta mallaka, sharikan lakum, su zama abokan tarayyar ku, fi ma razaqakumullah, cikin abin da Allah ya azurta ku. Haza walastumul ladhina khalaqtumuhum wa razaqtumuhum wa hum aidan mamaliki mublakum, fa kayfa tardawna an taj'alu lillahi sharika. In dai waɗancan ba ku kuka halice su ba, ba ku kuka azurta su ba, bayinku ne, ba za ku yadda su zama irinku ba, to dan me za ku daidaita Allah da abokin tarayya? Shi ya halice ku, ya samar da ku, aujadakum min al-adli, da ba ku yayi ku, ya ciyar da ku, ya tufatar da ku, ya ba ku lafiya, to dan me za ku sanya masa abokan tarayya? Allah baya son kishiya. Tarzauna, waɗanda kuma ba za ku yadda da wannan ba. Wa hadha min a'jab al-ashiya, wannan yana daga cikin ban abubuwan ban mamaki. Wa man adallu shay'an ala safahi man ittakaza sharika ma Allah, yana daga cikin babbar muni mutum ya sanya abokin tarayya tare da Allah, kuma ya riki wannan abun ya zama ɓatacce, laysa musawiyan, wanda ba zai taba zama daidai da Allah ba, kuma ba zai zama cikin ibadar Allah ba. Allah ya ce kazalika nufassilul ayati, Allah ya ce haka nan muke rarraba ayoyinmu, bi tawdihiha bi amsalatiha, muke misalta su, muke bayyana su. Allah ya ce li qaumin yaqiluna, da mutanen da suke da hankali, alhaqa'iq wa ya'rifuna, wanda sun san abu kuma suna iya mayyiza abu. Wa amma man la ya'qal, wanda ba shi da hankali, falau fussilat lahu alayatu, ko da zaka rarrabe masa ayoyi, ko da zaka bayyana masa hujja, laysa lahu aqalun, ai ba shi da hankali, yubasaru bihi, da zai gani, ma ta bayyana, abin da ya bayyana, wala lubbi, babu hankalin, ya aqilu bihi, da zai iya hankaltuwa da shi abin da ka bayyana masa. Fa amma ahlul uquli, amma masu hankali, masu nutsuwa, su ne waɗanda kake koro musu zance, ka kawo musu magana, kuma sai su tsaya su fuskance ta, sai su gane ta, kuma sai su yi ma'anarta. Wa idza alima min hadha misali, idan muka san wannan misali, anna man ittakaza min dunillahi sharika, duk wanda ya hada Allah tare da wani, ya abuduhu, ya bauta mushi, wa ya tawakkal alai, kuma ya dogara zuwa gare cikin wani al'amarin, laysa ma'ahu min alhaqi, wanda ba shi da komi na gaskiya, to me zai wajabtar da kai ka gabatar da wannan al'amari batacce? Laqad awjaba lahum zalika, sai Allah ya wajabta musu san bin son zuciyoyinsu. Allah ya ce balittaba allazina zalamu hawiyat anfusuhum naqisa, waɗanda suka bi rayukansu tauyayya, allati zahara min nuqsaha, wanda tauyayta ta bayyana, ta dan farawa kanta da son zuciya. Yajzumul aql bi fisadi, wanda hankali ma da wannan abin batacce ne, fitira ma bi raddihi, tana mayar da wannan, bi ghairi ilmi, ba tare da wani ilimi da ya shiryar da su ba ko wata hujja. Allah ya ce faman yahdi, wa zai shiryar da shi, man adallahu Allah, ay la ta'jibu, kada ku sha mamaki, min adami hidayatihim, saboda rashin shiryuwarsu. Allah shine yake batarwa da zaluncin da suka yi. Wala tariqa li hidayati man adalla Allah, babu wata hanya ta shiryuwa ga wanda Allah ya batar da shi. Laisa ahadun mu'aridan lillah, babu wani mutum da zai bujuro akan wannan ko ya jayayya cikin mulkin Allah. Wa ma lahum min nasirina, Ba su da wani yansurunahum da zai taimake su. Hinat tahaqqa alaihim kalimatul azabi, yayin da aka tabbatar da kalmar azaba, aka yanke duk wani dangantaka da za ta yi musu tsakani, duk an yanke wannan. Sai kuma Allah ya ce mu tsaya akan addinin musulunci.
فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya ce fa'aqim, ka tsayar, umarni ake yi wa ga manzon Allah. Hadha khitabu li sayyidil khalqi ajma'in. Fa'aqim wajhaka lid-din hanifa. Allah ya ce wa manzon Allah, ka tsayar da fuskarka akan wannan addini tsayayye. Fitratallah, sunnar Allah ko fitrar Allah, allati fatara nasa alaiha, wanda ya halicci mutane a kayinta, ita ce addini. Allah ya halicci kowa akan addinin musulunci. Babu wanda aka halicce shi ba akan wani addini da ba na musulunci ba. Kowa akan musulunci aka haife shi. Hadisin Abi Hurairah, ta Allah ya kara mushi yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa ma min mauludin illa yuladu alal fitra. Annabi ya ce babu wani abin halitta da za a halicce shi face an halicce shi ne akan fitira ta addini. Fa abawahu, in ya tashi ya wayi gari sai ya tadda iyayensa yuwa hidanihi, sai su zama da shi ba Yahudi, wai nasranihi, ko su zama da shi ba nasari, ko su zama da shi ba majusi. Amma duk wanda aka haifa a duniya musulmi aka haife shi, ko ɗan gidan wane ne, ko ɗan gidan shugaban kafircin duniya ne, yayin da aka haife shi ranar harfuwarsa musulmi ne. Sai dai idan ya ɗaga ya wuce shekara 7, 8, 9, 10, to sai ya tashi ga gidansu me suke yi. In ana bautar wani Allah shi ma sai ya shiga yi. Amma yayin da yake ƙaramin shekara 1 sunansa musulmi, shekara 2 sunansa musulmi, shekara 3 sunansa musulmi. Duka waɗannan yana ƙarƙashin fitira ta Allah. Isa Allah ce faqim wajhaka lid-dini hanifa, ka fuskantar da fuskarka zuwa ga addinin Allah tsayayye. Fitratallahi, ita ce fitrar Allah, ita ce halittar Allah, allati fatara an-nasa alaiha, wanda Allah ya halicci mutane a kayinta. La tabdila li khalqillah, Allah baya canja halittar shi. Tun farko haka ake ta yi, har yanzu kuma haka ake yi. Isa Allah ce kowane ɗan adam ya riƙe alkawari cikin mahaifiyarsa lokacin da zai zo duniya, da alkawarin Allah zai bautawa. Wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamah. Allah ya ce kowane ɗan adam ya riƙe alkawari da Allah cewa Allah ya tambaye shi, ba ni ne ubangiji ba? Jariri zai cewa Allah kai ne ubangiji. Wa za ka bautawa? Allah kai zan bautawa. Kowa da wannan alkawarin ya fito duniya. Sai dai idan an tashi sai ka ga gidan komi ya tashi a kai. In akan bidi'a ya tashi, kai ma sai ga ka zama dan bidi'a. In akan sharholi ya tashi, kai ma sai ka bi wannan. In akan addini ne, sai ka ga addini. Yanzu inda za ka ɗauko ɗan gidan shugaban Amerika, kaga dai kowa ya san kafiri, yayin da matarsa ta haife shi, ana haifuwarsa a asibiti, sai ka ɗauko shi, kakka iyo haɗeje da shi, ka kai shi gidan na'ibi. Idan ya tashi da sallah zai tashi, ba zai tashi da sunan babansa wancan ba, ba zai tashi ba. Yana tashi zai ga na'ibi ya tafi masallaci, ma binsa zai. Da za ka ɗauki ɗan gidan na'ibi, Allah ya kiyaye kuma, ka kai shi Amerika can wannan gida, idan ya tashi ai kaga shi ma wannan zai bi. Kowa da abin da ya tashi gidansu da shi yake. Isa sai Allah ya ce fitratallahi allati fatara an-nasu alaiha la tabdila li khalqillah. Allah ya ce baya canjawa. Sai Allah ya ce zalika dinul qayyim. Allah ya ce wannan shine tsayayyen addini. Wani addini kenan? Shine musulunci. Ba abin da Allah yake so irin musulunci. Allah ka kashe mu akan musulunci. Isa Allah ya ce jama'a ku yi ƙoƙari ku mutu akan musulunci. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Duk halin da ake ciki, Ka yadda mutuwa ta zo maka kana musulmi. In mutuwa ta zo maka kana musulmi, da izinin Allah ba za ka dawoma cikin wuta ba. Ko da an shiga bala'in kiyama, an cilla ka wuta, da izinin Allah in dai ka mutu musulmi, to sai ka shiga gidan aljanna. Babu wani musulmi da zai dawwama a cikin wuta, babu shi. Yasa sai Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddina hunafa wa yuqimu salata wa yu'tu zaka wa zalika dinul qayyima. Allah shi bai yi umarni ga komi ba sai dai ayi ikhlasi akan wannan addini. Sai Allah ya ce zalika dinul Qayyim, wannan shine tsayayyen addini wanda Allah baya karɓan kowane addini sai addinin musulunci. Duk wanda ya zo da wani addini da ba na musulunci ba, Allah baya karɓansa. Sai Allah ya ce zalika dinul Qayyim, wannan shine tsayayyen addini. Walakinna akasaran nasi la ya'lamuna, sai dai mafiya yawan mutane ba su da masaniya akan wannan al'amari. Sai kuma Allah ya kara da ni.
منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين.
Allah ya ce munibina ilai, Allah ya ce ku rinka komawa zuwa ga Allah, shine munibina ay raji'ina ilai, ku rinka waiwaye zuwa ga Allah. Duk abin da za ka yi, ka rinka kallon Allah. Duk sana'ar da kake ta rayuwa, ka rinka kallon Allah. Duk ɗabi'ar da kake yi, ka rinka kallon Allah. Shine munibina ilaihi, ku rinka komawa zuwa ga Allah. Wattaqu, kuma ku kiyaye Allah, ku kiyaye Allah. Wa aqimus salata, kuma ku tsayar da sallah. Wala takunu minal mushrikina, kada ku kasance cikin masu shirka. Allah ya hada ina ba anan da tsayar da sallah. Kalmar aqimus salata, ku tsayar da sallah, umarni ne na Allah. A wajen Allah babu abin da yake sallah girma. In ka cire kalmar shahada, to sallah tana ɗaya daga cikin babban al'amari. So nawa ake sallah a rana ɗaya? So biyar. To hikima ta Alƙur'ani, usulubi na Alƙur'ani, sai Allah ya ba da umarnin tsayar da sallah so biyar. Shi ma bai faɗi sunan ba, amma sai ya ce aqimis sala, sai da ya faɗe ta so biyar. Aqimis sala a cikin Alƙur'ani guda biyar ne gaba ɗayanta. Adadin sallar farilla, adadin umarnin da Allah ya bayar. Bari ko uku mu samu daga ciki. A cikin Suratul Ankabuti Allah ce utlu ma uhiya ilayka, za ta zo wannan.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Allah ya ce utlu ma uhiya ilayka, ka karanta musu ya Muhammad abinda muka yi wahayi zuwa gare ka. Sai Allah ya ce aqimis sala, kuma ka tsaye da sallah. Kaga umarni na farko. Al-Luqman yana yi wa ɗansa nasiha, shi ma ya faɗi wannan kalma, ya ce ya bunai.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور.
Luqman ya ce ya bunai, ya ce ya ɗana, aqimis sala, tsaye da sallah. Kaga umarni shi ma na biyu. Sai umarni na uku kuma annabin Allah aka yi wa, shi na Annabi Musa. Allah ya ce innani ana Allah.
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة.
Ji Allah ya ga yawa Annabi Musa, ni ne Allah, fa abudini, ka bauta. Masha Allah.
لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Wannan Isra'i ce ko? Eh, Isra'i ce. Allah ya ce aqimis sala, ka tsayar da sallah, liduluki shams. Kaga nan ma umarni ne. To akwai a cikin Hudu da ita ba.
أقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل
Allah ya ce wa aqimis sala, umarni ake yi wa manzon Allah ka tsaye da sallah tarafayin nahari, gefen rana. Kun ga guda biyar, sallah nawa ce? Guda biyar. To aqimus salata kuma ku kuma ake ba wa umarni ku tsayar da sallah, ita kuma sai Allah ya faɗe ta so 12 a cikin Alkur'ani. In ka haɗa biyar da 12 nawa? 17. In ka ɗauko asuba da azahar da la'asar da magariba da isha nawa ne? 17 ne. Umarnin Allah a ƙimu adadin rako'o'in sallah da muke guda 17. Asuba tana da biyu, azahar na da huɗu, la'asar na da huɗu, magariba na da uku, isha na da huɗu, asuba na biyu. To aqim guda biyar, aqimu guda 12. Ita ma bari mu ɗan taɓa ko da kaɗan ne ku iya jin su yadda Allah ya sanya su. Akwai a suratul Baqara da Allah ya ce wa aqimu salata wa atu
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Allah ya ce aqimu salata, ku tsaye da sallah. Kun ga umarni ake ba mu, warka umma arraki. A Bakara ma akwai wata irin wannan za ta zo.
وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Nan Allah ya magana da mutanen Bani Isra'ila. Nan ma a cikin tsakiyar ayar sai Allah ce wa aqimu salata, ku tsayar da sallah, wa atu zakata, kuma ku ba da zakka. A Bakara ma dai akwai wani wa aqimu salata dan irin wannan. Ba sani ko za ta zo ma nan.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير.
Allah ya ce wa aqimu salata, ku tsaye da sallah, na ma umarni Allah ya ba, wa atu zakata, ku ba da zakka, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Duk abin da kuka gabata za ku same shi gaban Allah. A suratul Nisa'i Allah ma ya ambaci wa aqimu sala. Alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum.
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية.
Ya ma isa iyana. Allah ya ce alam tara ila alladhina qila lahum, ba ku ga wanda ake ce musu ku kame hannayenku. A tsakiyar ayar sai Allah ya ce wa aqimus salata, ku tsaye da sallah. Kaga nan ma umarni ne. A suratul Nisa'i din ma Allah ya ƙara cewa wa aqimus salata. Zaka iya gane ayar fa idza qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman.
فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة.
Allah ya ce fa'iza qadaytumus sala, Allah ya ce idan kuka idar da sallah. To a cikin tsakiyar ayar sai Allah ya ce fa aqimus sala, in kuka samu nutsuwa ku tsaye da sallah. Kaga duk wannan umarni ne, adadin raka'o'i Allah yake magana a kayan su. A suratul An'am ma Allah ya faɗi da tsaye da sallah. Zaka iya tuna ayar wa auhayna wa ana aqimus salata wattaqu.
وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون.
Allah ya ce wa an aqimus sala, Allah ya ce ku tsaye da sallah kuma ku ji tsoron yadda Allah zai tashe ku. Nan ma umarni ne akan raka'a guda. A Annabi Musa a suratul Yunus ma Allah ya faɗi wannan, wa auhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa liqaumikuma bi Misra buyutan waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus sala. Nan ma Allah ya ba da umarni a tsaye da sallah. In kuka lissafa sai can suratul Mujadala, a ashfaqtum an tuqaddimu bayna, za ta iya zuwa an tuqaddimu bayna yada sadaqakum fa in lam tafalu fataba Allahu alaikum fa aqimus sala.
Nan ma sai Allah ya ce a tsaye da sallah. Na ƙarshe sai suratul Muzammil. Wace ce ayat suratul Muzammil? Inna rabbaka ya'lamu, za ta iya zuwa ko na yi? Ai farkon azumi.
يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوا فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه.
Babban na'ibi. Aya ce mai ɗan rikirkitarwa, amma a ciki dai Allah ya ce fa aqimus sala, ku tsaye da sallah. Wato Allah yana son sallah. Isa ya ce aqimu so 12, aqimin so 5, adadin raka'a guda 17 da muke. To kuma akwai gunda ake cewa suna tsayarwa, ita kuma sai mun ji ayar gabanta. Masu tsayar da sallah yuqimuna salata, su kuma za mu ji suwaye da adadinta a cikin Alkur'ani, saboda Allah ba abin da yake buƙata irin ya ga bayinsa suna yin sallah. Mi za ka yi sallah, mi ka yi sallah. Yasa a Ramadan Allah ya ƙara mana yawan salloli. Aka ce in mun yi sallar isha kar mu baje a masallaci, mu tsaya mu yi tarawihi. Annabi ya ce man qamar ramadana imanan wa ihtisaban, wanda ya tsaya yi tarawi yana mai kwaɗayin lada, annabi ya ce gufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara. Saboda Allah yana son sallah, a azumi ya ce mu taye cikin dare mu sake yin tahajjudi, saboda Allah yana yin sallah. Isa ya ce munibina ilaihi, ku rinka komawa zuwa ga Allah, wattaquhu, kuma ku kiyaye Allah, wa aqimus sala, ku tsaye da sallah, wala takunu minal mushrikina, kar ku zama cikin mushrikai. Su wane ne mushrikan nan ne? Minal ladhina farraqu.
من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون.
Allah ya ce minal ladhina farraqu, su ne dai waɗannan farraqu dinahum, suka rarraba addininsu, wa kanu shi'a, suka zama ƙungiya ƙungiya. Ita ce shi'a, shi'a su ne suka zama ƙungiya ƙungiya. Babu wanda ya kai mushrikai yawan rabuwa. Mu ne muke tsammanin su a haɗe suke, tahsubuhum jami'an wa qulubuhum shatta, a rarraba suke, amma a wajen rusa addinin musulunci kuma sai su yi tarayya. Amma sun fi mu darewa, nan kana da wata ƙungiya kaza, kana da wata ƙungiya kaza, kana da wata ƙungiya kaza. To mushrikai Allah ce minal ladzina farraqu dinahum, su ne waɗanda suka raba addinin su, wa kanu shi'a, suka zama ƙungiya ƙungiya, kullu hizbin bima ladayhim farihun. Allah ce kowace ƙungiya tana farin ciki da abin da take yi. Ba ɗan ƙungiyar da baya ga shi ba akan daidai yake ba, kowa gani yake akan daidai yake. In ka samu dan wannan sai ce mu ne akan daidai, shi ma wancan in ka same sai ce shine akan daidai, wancan ma in ka same sai shine akan daidai. Sai Allah ya ce kowace tafiya, kowace ƙungiya, kowace jama'a bima ladaihi, da abin da ke hannunta, fari'una, suke farin ciki. Yasa malamai suka ce a nan kullu hizbin, hizbin a nan ay kullu fariqin minal milla, kowace addini cikin ƙungiyoyin addini shine firak. Domin asalin hizb fil lugha shine ashabur rajul allazina yakununa ma'ahu ala mithli ra'ayi, wanda ya zama yana wani ra'ayi sai wani ya zo ya haɗu da shi, to sai a ce musu hizb. Wa huwa alqaum allazina yajtami'una li amrin hasbi, shine waɗanda suka haɗu akan wani al'amari a hammahu, wanda suka yi daidai da burinsu. Jamu sai a ce ahzabu, su ne ƙungiyoyi na milla da suka tafi. Sai Allah ce to kullu hizbin, kowace jama'a, bima ladaihim, da abin da suke kayinsu suna farin ciki. Ita kuma shi'a jam'u shi'a ne. Wa kullu qaumin ijtama'u ala amarin fahamin, duk al'ummar da ta haɗu kan wani al'amari na fahimta, ya zama sun tsaya akan abu guda, ba sa yadda su kauce akan wannan abu guda, sai a ce musu shi'a.
Kamar waɗanda suka tsaya kan fahimtar Hassan da Hussein, sai a ce musu 'yan Shi'a. Su sun tsaya ba sa buƙatar hadisin manzon Allah, ba sa buƙatar alƙur'anin Allah, ba sa maganar Allah, ba sa maganar hadisin manzon Allah. To su waɗannan sai a ce musu Shi'a. Su kuma can masu riƙe da wani fahimta ta ra'ayi sai a ce musu hizbun. Shine da Shi'a da hizbun duka wani al'amari ne na al'umma. To sai Allah ce kowa abin da yake kansa yana farin ciki. Yasa sai annabi ya gaya wa sahabbai cewa al'umma ta za ta kasu kashi-kashi har 73. Annabi ya ce 72 duk 'yan ƙarya ne. Annabi ya ce ɗaya ce kawai ta gaskiya. Sahabbai ba su so su san wannan 72 ba, su san wace ce ta gaskiya. Suka ce ya Rasulallah, wace ce ta gaskiya? Sai annabi ya ce wanda nake kayinta ita ce ta gaskiya. Wace ce annabi yake kayi? Shine Alqur'ani da sunna. Da haka duk wanda yake kan tabarkin Alqur'ani da sunna shi yake kan daidai na milla na hizb wanda Allah yake buƙata. Duk wanda ya ɗauko wani abu da ba wannan ba, to ya shiga cikin shirme, ya shiga cikin wahala. Yasa kar ka yadda a siyar maka addininka akan tafiyar da ba ta Allah ba. Duk abin da za a yi a ce ba Allah ne ya ce ba, ba manzo ne ya ce ba, to wannan magana kai nisance ta. Ba abin da ake samun lada sai da qala Allahu qala Rasul. In dai kana son ka samu nasarar rayuwa, in an ce ayi abu kaza, waye ce ayi? Allah ne, to zance ya kare. A bar abu, waye ce a bari? Manzon Allah ne, zance ya kare. Shi ake buƙata. Isa Allah ya ce faqin wajhaka lid-dini hanifa. Ya amuru ta'ala bil ikhlasi, Allah yana yin umarni da yin ikhlasi fi jami'il ahwali, a dukkan kowane irin hali, wa iqamatu dinihi, kuma Allah yana son a tsayar da addinin shi. Yasa sai ce fa'aqim wajhaka lidini hanifa, ka tsayar da fuskarka. Umarni ake yi manzon Allah, kuma umarnin Allah a gun manzon Allah wajibi. In dai manzon Allah aka bashi umarni akan abu, wajibi. Yasa sai Allah ya ce fa'aqim, tsayar, ai fa'u din harful isti'naf ce. Wakila wasu suka ce fa'un ce alfasiha, wasu suka ce fa'un ce da take ba da umarni. Fa'aqim, aqim ay fi'l amri ne, wa fa'iluhu mustatirin fihi wujuban taqdiruhu anta. Fa'aqim anta ya rasulullah wajhaka shine mafa'ulun bihi, wal kafin damirun muttasil fil mahalli jarra bil idafa, lid-dini jarun wa majrurun muta'alliqun bil fi'li qablahuma. Hanifa ya zama hal ne min al fa'il mustatir, ay min alladhina, daga waɗannan. Fa'aqim wajhaka lid-dini hanifa, ka tsayar da fuskarka zuwa ga addinin Allah tsayayye, shine fitratillahi, wanda Allah ya kage ta, Allah ya halice ta. Domin kalmar fitira tana zuwa da ma'anoni da dama. Fitira ana ce mata halitta, fitira ana ce mata sunna, fitira ana ce mata hanya. Ta zo da ma'anoni da dama. Yasa sai Allah ya ce maza Allah fa'aqim wajhaka, ay insibhu wajhahu, ka kafa fuskarka lidini, akan addini, allazi huwa alislam, shine musulunci, wal iman, da kuma imani, wal ihsan, da kyautatawa, bi an tatawajjaha bi qalbika, ka fuskanci da fuskarka, wa qasdika, da manufarka, wa badanika, da jikinka, ila iqamati shara'i din, ka tsayar da shari'o'in addini az-zahira, wanda suka bayyana, ka salati, aga kana sallah, waz zakati, aga kana zakka, was sawmi, aga kana azumi, wal hajji, aga kana aikin hajji. Wannan ba ɓoye ɓoye a cikin su. Ibada ce da ake son ka bayyana ta, aga kana sallah, ba maganar riya cikin ka sabo kai sallah. Zakka, ka fito ka raba zakka, ba magana wani riya a cikin ta. Ya fidda zakkarsa ta dukiya kaza, wannan ba wani abun yaudara ko riba a ciki. Kayi amfanin gona, ka fito ka yi zakkarsa a gani, wannan babu riya a cikinsa. Ka tafi aikin hajji, ina ya tafi hajji ya tafi, wannan babu riya a cikinsa. Mi kake yi? Azumi kake, babu riya a cikin wannan. Ibada ce da ake so amma nuna su, amma bayyana su. Allah baya son mu ɓoye waɗannan, amma mu kuma dabarar mu a nan, za mu bayyana sallah sai mu ɓoye zakka. Mutum baya son a san ya yi zakka sai ya ɓoye ta. A ana son a faɗi suna, wane ya ba da zakkarsa ta dubu kaza, wane ya ba da kaza. Yasa ai annabi ya addu'a, mutanen gidan Ali Aufa suka kawo zakkarsu, Annabi ya karɓi zakka, ya ce Allah ka ji kan mutanen Ali Aufa, saboda mi? Saboda sun kawo zakka. In ka yi zakka ana son a faɗa, wani ya ba da buhu 3, wani ya ba da buhu 5, wani ya ba da buhu 10, wani ya fidda dubu kaza. Wannan abun so ce, ana son a faɗa, saboda mi? Ibada ce da ake son a bayyana ta. A in zaka tafi aikin hajji har sallama kake, wani to za mu tafi ko ba mu dawo ba. Ai da hajji da azumi da sallah irin su ɗaya, duk rukunan musulunci ne guda biyar. Wannan ibada ce da ake son a bayyana su. Akwai kuma shari'o'in da ake son ɓoyewa, kalmahabba kamar soyayya, wal khawfi kamar tsoro, wal raja kamar ƙauna, wal inaba kamar komawa ga Allah. Duk waɗannan su kuma ana sa a ɓoye su a cikin zuciya. Wal ihsani kuma kyautatawa, ita ana son a bayyana ta a wani lokacin, wani lokacin ana sa a ɓoye ta. Ita kuma kyautatawa an ta'budallah shine ka bautawa Allah, ka annaka tarahu kamar kana ganin sa, fa in lam takun tarahu idan baka ganin sa, fa innahu yaraka, to shi Allah yana ganin ka. Anan kuma sai aka keɓance sallah, wa qasallahu iqamatul wajhi, sai Allah ya keɓance tsayar da fuska, li'anna iqbalul wajhi, domin idan an ce fuskanto fuskarka to zuciya ma ta tafi da shi. In an ce wani ban fuskarka, to ban hankalinka kenan, ban zuciyarka. Da hankali da fuska suna tafiya aiki iri ɗaya ne. Wani lokacin za ga fuskar mutum a nan, amma kuma tunaninsa ba a nan yake ba. Gashi yana kallo amma ba kai yake kallo ba, wani tunani yake. To sai a ce wani ban hankalinka, ban fuskarka. Yasa sai Allah ce fa aqim wajhika, ba ni fuskarka tana tare da zuciya ne. Shine hanifan ay muqbilan ala Allah, ta fuskanto zuwa ga Allah. Fi zalika mu'ridan amma suwa, ta kauce abin da ba wannan ba. Wa hadha al-amru alladhi amarnaka, wannan al'amari da muka umarce ka, fitratallahi, ita ce fitrar Allah, allati fatara an-nasa alaiha, wanda ya halicci mutane a kayinta, wa wada'a fi uqulihim husnaha, ya sanya kenta a cikin zukatansu, wastiqbaha ghairuha, ya munanta wata da ba wannan ba. Inna jami'ul ahkami shar'i, dukkanin danganan hukuncin shari'a, zahira wal batina, ɓoyayya ko bayyananniya, qad wada Allahu, Allah ya ajiye ta, fi qulubil khalqi, a cikin zukatan halitta, kulluhum almilu ilaiha, gaba ɗaya suna masu karkatuwa zuwa gare ta. Fa wada fi qulubihim, sai aka sanya a zukata mahabbatul haqqi, aka san gaskiya tana zuciya, wa itharil haqqi, fifita gaskiya yana zuciya. Wa haza haqiqatul fitra, wannan shine tabbatuwar fitra da ake magana. Wa man karaja an hadha asli, wanda ya fita akan wannan asali na tushi, fala arid ardil fitrati afsadaha, to zai gwama batancin fitrar da ake sai. Yasa sai annabi ya ce kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuwahidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi, la tabdila li khalqillah, ay la ahadun yabdalu khalqillah, ba wani mutum da zai canja halittar Allah, babu shi. Duk abin da Allah ya ba mai iya canjawa. In kaga an canja halittar Allah, to wani abu aka cire wa dan adam da ba nasa ba ne, amma ba canja masa halitta aka yi ba. Yasa Allah ya tsine wa wanda yake canja halittarsa. Kana kaza ka mai da kanka kaza, sai Allah ya tsine wa mutum albarka. Allah bai san halittar da ya ma kuma ka ce zaka canja ta. La tabdila li khalqillah, kar a canja halittar Allah. Ai la ahadun, babu wanda zai sanya wani abu da ba na Allah ba. Zalika allazi amarnaka bihi, wannan abin da muka umarce ka, dinul Qayyim, shine tsayayyen addini. Allah at-tariqu, ita ce hanya, al-mustaqim, wanda take tsayayya, al-mawsulu ila Allah, wanda za ta kai ka zuwa ga Allah, wa ila dari karamatihim, ita ce za ta kai ka gidan karamci. Fa inna man aqama wajahu lid-din hanifa, duk wanda ya tsayar da fuskarsa zuwa ga Allah, to wannan ya ɗauki hanya madaidaiciya kuma ya kama hanyar shari'o'in Allah. Allah ya ce walakin na aka sanan nasi la ya'lamuna, mafiya yawan mutane ba su da masaniya, la ya ta'arrafuna dinul Qayyim, mafiya yawan mutane ba san addini ba. Kallon su kawai ka kalle su, mafiya yawan mutane ba san addini ba. Ga su dai musulmai ne amma ba san addini ba. Yasa a ko ina ilimi martaba ne, a ko ina ilimi martaba ne. Ka san addinin ka matsayi ne, ka san shari'ar ka matsayi ne, Kar ka zama ga ka musulmi kuma baka san ilimin shari'a ba, kuma Allah zai tambaye ka a kiyama da ilimin shari'a ne. Isa Allah ce walakin da aka sanan nasi la ya'lamuna. Allah shi munibina ilaihi wattaquhu. Wa hadha tafsiru li iqamati alwajhi lid-din, wannan shine tafsirin tsayar da fuska ga addini. Fa innal inabata, ma'anar komawa, inabatul qalb shine a mayar da zuciya a bayyane da abin da ke janta zuwa ga yardar Allah. Wa yalzamu min zalika amalul badni, wannan yana ɗaukuwa da aikin jiki wanda ya tattare da zuciya, misalin ibadar da take bayyane da ibadar da take ɓoye. Wala yatimmu zalika, to komawa ga Allah kuma baya cika illa bi tarkil ma'asi, sai an bar saban Allah zahiran wa batina, a bayyane ko a ɓoye. Allah ya ce wattaquhu, ku kiyaye shi. Fa hadha yashmilu fi'lil ma'murati, wannan yana ɗauke da aikata abin da aka ba da umarni, wa tarku nuhiyati, da barin abin da aka hana. Wa khassa min al ma'murati, sai aka keɓance abin da aka ba da umarni. Allah ya ce wa qimus salam likauniha tad'u ila al-inaba, ku tsayar da sallah saboda sallah tana kiran mutum zuwa ga komawa ga Allah. Duk yayin da kai kabbara, kai ka san a gaban Allah kake. Yayin da kai ruku'u, ka san a gaban Allah kake. Yayin da kai sujjada, ka san a gaban Allah kake. Yasa sallah tana ɗaya daga cikin aikin da take sanya wa ɗan adam ya san a gaban Allah yake. Yasa Allah ya ce aqimis salata, ku tsayar da sallah, inna salata, haƙiƙa sallah, tanha anil fahsha'i wal munkari, tana hana aikin alfasha, wa dhikrillahi akbaru, ambatan Allah ko tsaye da sallah shi yafi girma. Fa hadha hathuha ala al inaba, yasa aka kwadaitar da mutane su rinka komawa zuwa ga Allah. Sai aka hana su kuma aka keɓance asalin tushen abu shine shirka, al'umma su batta. Sai Allah ya ce wala takunu minal mushrikina likauni shirki mudadan lil inaba, domin ita shirka kishiya ce ta komawa zuwa ga Allah. Sai Allah ya ambaci halayen masu shirka da munita, sai ya ce minal ladhina farraqu dinahum, ay su ne anna dina wahidun, addini guda ɗaya ne, huwa ikhlasul ibada, shine a tsarkake Allah shi kadai. Wa haula'il mushrikina, waɗannan mushrikai kuma farraquhu, sun raba addini. Minhum man ya'budu al-awsana, akwai masu bautar gumaka, wa minhum man ya'budu shamsa, akwai masu bautar rana, wal qamara da wata, wa minhum a cikin su akwai masu bautar waliyai wasalihin da mutanen kirki, wa minhum a cikin su akwai yahudu, wa minhum a cikin su akwai nasara. Sai Allah ya ce wa kanu shi'a, ay kullu firqatin tahzibat wa ta'sibat ala an-nasri, kowace jama'a, kowace ƙungiya tana kira ne akan ta samu nasara akan tafiyarta, kuma tana turewa abin da ba nata ba. Allah ya ce kullu hizbin bima ladayhim farihun min al-ulumi al-mukhalifa li ulumi rusuli, dukkan waɗannan jama'a sun saba wa ilimin da manzanni suka zo da shi, domin manzanni sun yi kira akan abu ɗin, manzanni ba su yi kira akan ƙungiya ƙungiya, tafiya tafiya, a manzanni ba su yi wannan ba, sun yi kira ne akan addini guda ɗaya kawai, a kansa suka yi kira kuma a kansa suka mutu, ba su yadda al'umma sun rabu daban-daban ba. Yasa Allah ya ce ku tsaya akan addini guda ɗaya, inna dina inda Allahi al-islam, addini a gun Allah kawai shine musulunci. Yasa sai mala ya ce kullu hizbin, ai kowanne cikin jama'an nan tana kiran da abin da ta sabawa ilimin manzanni, farihuna, har ma suna farin ciki da wannan, yahkumuna li anfusihim, suna yi wa kansu hukunci, bi annahu al, su suke kan gaskiya, wasunsu kuma akan barna suke. Duk wata ƙungiya in ka shiga haka zaka same ta, zaka ga ita take cewa akan gaskiya take, amma akwai ƙungiyar da ta san ƙarya take, akwai ƙungiyar da ta san ƙarya take, ba ta kan gaskiya, kawai dan dai ta asubancin ra'ayi ne za ta tsaya. To duk mutumin da yake bai yarda da manzon Allah ba, za ka yarda da wannan addinin sa daidai ne? Yanzu duk wanda zai zagi sahabbai, za ka yarda addinin sa daidai ne? Kaga wannan ba zai bai ce maka wai yana kan wanda yake zaton gaskiya, ba zai yi ba. Amma dan fahimtar wani ra'ayi, addinin Qur'ani kun yarda, shi ma ya yarda, Manzo ya yadda, shi ma ya yadda, hadisi ya yadda, shi ma ya yadda. To bambancin kawai akwai ɗan wata gaba shi kuma bai da ba, kai ka yadda, wannan kuma wata fahimta ce ta daban. Amma kun yi tarayya akan abu guda ɗaya: baka zagin sahabbai, baka ɓatanci ga annabi, baka ƙaryata alkur'ani, wannan kun zama iri ɗaya. Amma fahimta ta rarraba ku ne. Wannan abun ku ɗaya ne, addinin ku ɗaya ne, tafiyar ku ɗaya ne. Sai zama wasu kuma suna yin hukunci su ne gaskiya, abinda ba su kuma ɓannacece ne. Mala ya ce wa haza tahziru lil muslimina, musulmai su ji tsoron min tashtatihim, wajen rarrabuwa, wa tafarruquhum firqa, su daina rabuwa daban-daban. Kullu fariqin, kowace jama'a, ya ta'assab, suna ta'assubanci, limama ahu, da abin da suke tare da shi na gaskiya. Wannan kuma ta'assubanci yanzu ya bar addini ma har ya koma cikin al'umma. Wane yana ta'assubanci da gunda ya fito, yana ta'assubanci da masarautar da ya fito, yana ta'assubanci da lokacin gamma ɗin da ya fito, yana ta'assubanci da jihar da ya fito. Wannan tabar wannan har ta koma ta'assubanci a jam'iyyun siyasa. Sai zama ta'assubanci, Allah baya son ta'assubanci, addini baya son ta'assubanci. Mu 'yan kaza ne, mu ne masu kaza, mu ne 'yan kaza, addini baya son wannan. Sai zama ta'assubanci ba abin so bane. Sai malai ce mu tsaya akan abu guda ɗaya: biddini wahidin, addini ɗaya ne, war rasulu wahidin, manzo guda ɗaya ne, wal ilahu wahidun, Allah guda ɗaya ne. Wa aktharul umuri diniya, dukkanin al'amarin addini kuma yana afkuwa ne tare da haɗuwar malamai wal a'imma da shugabanni, a samu ukhuwa imaniya, kuma a haɗu a yi ‘yan uwantaka ta imani. A haka sai mu tafiyar da addininmu, a haka sai mu tafiyar da rayuwarmu. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu dacensa. Abinda muka yi na kuskure, Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.